Hada hada.
Saboda haka yanzu bari in je abin da ke ni za ki barin.
In jira ka.
Eh, a yanzu jira
Hada a nan ne, a nan ne zai ci karansa ba babbaka, ta ci karanta ba sassaƙa. Kowa ikonsa yake gwadawa ne a gidan hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Bargo ne riƙe nan.
Wancan hada.
Wannan mene?
Na wannan yar matan ne, wai ita ta zo bautar ƙasa, ta ga mana ko bautar duwatsuna ta zo, ta ga mana wani bauta abun nan ta zo. Saboda haka yanzu ki riƙe. Mu je ciki yanzu.
Na gode.
Mu je. Wannan matan na
A gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada.
Ni kam ƙawata, idan ba za ki damu ba, ni kam ina son mu yi wata magana mai muhimmanci, za ta amfani ki, za ta amfani, amma idan ba damuwa ba.
To, ina jin ki.
Amma dan Allah, wai ke budurwar Sadiq ce ko ta Bello?
Bello ne saurayina, dan yanzu haka ma muna da ɗa da shi.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi. Na shiga uku.
Yaya aka yi haka? Ai sai na ɗau fansa akan abin da ya min tun da ya raba ni da iyayena, ya zo ya yi min ciki.
Ƙawata, ke kanki da kin kalle ni, kin san ina cikin damuwa, kin san ina cikin tunani.
Amma zan baki shawara, kar ki yadda ki haife shi, dan za ki sha wahala.
Tun da ke kin haifa ba, kina da riba biyu. Kuma kin san kina haihuwa, kina da gadon da zai gada a gurin mahaifiyarsa.
Gaskiya ne, amma har yanzu ke baƙuwa ce. Dan Bello yana da mahaifi, amma matafiyi ne, ba a garin nan yake ba. Idan kika ci gaba da zuwa gidansu, wata ran za ki haɗu da shi.
Na gode. To shi kenan ƙawata, ni ma na gode. Ni ma in tashi.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Bakwa! Bakwa, fito mana!
Na'am.
To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci zan ba.
Ya aka kake?
A zauna mana kuma ko ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A baƙuwa baƙuwa, dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba anan na kira ki. Kin san me? Na so ne ki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni 'yar jarida ce. Aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A'a, dan Allah dan Annabi karki haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki. Kin ga gidan nan yanzu ba kowa, da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
To muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan sai
tsohon najadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci.
Son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Robert?
Babu ke babu shi.
Na shiga uku, dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne yake ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Matafiya ne.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga 'yan jila-jila. A gidan hada-hada.